Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, bayan kammala wannan shari'a kamar yadda kotun ɗaukar ƙara da ke Sokoto ta sanya yau ranar Laraba da cewa za ta yanke hukunci akan shari'ar da ke gabanta na zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda idan mai saurari zai iya tunawa, kotun Gusau Federal High Court kenan ta bayyana cewa jam'iyyar ta PDP a karar da aka shigar ta farko cewa ta sake zaɓen fidda gwani, yayin da aka sake wani zaɓen kuma suka koma kotu. Kuma bayan sun sake zaɓen kuma suka ƙara garza kotun Sokoto, inda a can ma suka ɗaukaka wannan shari'a. To yanzu kai tsaye muna tare da Barista Ibrahim Ali, lauyan waɗanda ake ƙara, wato Honorable Dr. Ibrahim Shehu Bakauye Gusau da Hafiz Na Huce. Barista, gashi yanzu an fito wannan kotu, a koya ta kaya a shari'a yau da aka yi?
To, abin da ya faru shine kamar yadda muke jayayya, muka yi jayayya a cikin kotu cewa wannan appeal da suka yi baya da nasara kuma ya saba ma hankali, domin ka yi application da ake ce ma stay of execution. Amma idan ka je ka bi umarnin kotu ba tare da kayi wannan ba, to ya nuna cewa ka aminta da hukuncin kotu, kuma kotu ta yarda da mu akan wannan, don haka ta yi watsi da wannan appeal. Jayayyar da kuma suke cewa wai wanda ya zo ya ba da shaida na biyu shaida ne, muka ce a'a, ya za a yi shaidun mutumin da ya zo wurin zaɓe, memba na electoral committee da ya gudanar da zaɓe, ya zo kotu ya ba da shaida ya ce ba a bi ka'ida ba, sai ka ce wai shaidun shi ya zama jita-jita? Ko kuma shi ciyaman ɗin da ya gama ya gudanar da zaɓe ya sa hannu da kanshi ya ce ba a bi ka'ida ba da sunan shi, sai wani ya zo kuma ya ce jita-jita? Sai suka ce ina, wannan shaida kamar yadda muka yi bayani, shaidun da ya gabatar ya bayar a gaban kotu ba jita-jita ba ne, don haka sun yi fatali da appeal, baya da tasiri, baya da amfani a gabansu.
Yanzu kenan wacce matsaya ake ciki dangane da wannan zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP a matsayin da kotun ɗaukar ƙara ta Sokoto ta ayyana a yau?
A matsayin da ake shine matsayin da mu muka ce wannan hukunci da aka yi, su bar ma Allah, su yarda da abin da Allah ya yi da kuma hukuncin da kotu ta yi, domin gaskiya ce aka bayyana. Amma idan suka ga ba su iya bari, suna da dama su yi gaba, kuma insha Allah duk umarnin da muka samu mu kuma za mu aiwatar da shi.
To kamar yadda mutanen jihar Zamfara da Najeriya suka sani cewa wannan shari'a, wannan zaɓen fidda gwani an yi har guda biyu a jihar Zamfara, inda kuka kalubalanci na farko, a alkali ya ce a je a sake, sannan kuma daga baya bayan an sake kuma kuka ƙara kalubalanta, inda ma hashi alkalin da ke nan Federal High Court Gusau ya bayyana cewa wannan ba PDP ba ta da maɗan takara. To ya wannan shiga ta biyu din, shin shiga farko ce koko gaba ɗaya hukuncin guda biyu ne aka yanke hukunci a yau?
A'a, ai hukunci na biyu mu a namu sani har yanzu ba su kalubalance shi ba, ba su yi appeal ba, saboda ba a sanar da mu ba, ba a sanar da su waɗanda suka yi nasara a kotun ƙasa ba. Amma watakila idan sun yi za su sanar da su ko za a sanar da mu. Amma wannan shari'a ta farko ita ce aka yanke hukunci a kanta. An tabbatar da hukuncin da Federal High Court Gusau ta yi na cewa PDP ba ta bi ka'idar shari'a ba na tsari na Electoral Act da kuma tsari na kundin tsarin mulkin jam'iyyar su, waton constitution na PDP, da kuma tsarin gudanar da zaɓuɓɓuka na jam'iyyar PDP, waton electoral guidelines na jam'iyyar PDP. Wannan shine.
To yanzu mi kotun ta ce ayi? Akwai wani umarni da ita kotun ta ba da?
A'a, wani umarni da ta kotu ta bayar? Kai ka kalubalanci hukunci, ka ce a soke hukunci, kotu ta ce a'a, a matsayarta na matsayar abun nan Federal High Court Gusau.
Ma'ana hukuncin da ita Federal High Court ta yi, shi kotun Court of
Shi ta tabbatar, ta jaddada shi, ya tsayu, ta ce ya tsayi tsayin daka, ba abun daga tunkuɗe shi.
To a yau a matsayin ku na lauyoyin shi Honorable Dr. Injiniya Ibrahim Shehu Bakwai Gusau da Hafiz Na Huce, ya kuka ji wannan hukunci a yau?
Eh, a gaskiya hukunci ya yi daidai kuma mun ji daɗi. Ba wai don jam'iyya ba za ta gabatar da ɗan takara ba, a'a, saboda kotu ta bi doka ka'in da na'in, ta tabbatar da abin da doka ta ce, musamman wannan tsarin da aka yi na Electoral Act 2022 da sabuwar doka ce kotu ta yi amfani da ita ta tabbatar da gaskiya. Mu wannan shine jin daɗinmu.
To akwai kamar raɗi na cewa kamar akwai wani sulhu, kamar har shi ɗan takarar guda an fara zama da shi. Akwai wata magana irin wannan wadda aka ce a kotu kamar an yi ta, ko ya abu yake?
A'a, wannan in ma akwai ta ni ban sani ba, amma ka sani in ma akwai ta ba kotu ake yin irin ta ba ai. Su ne za su je su zauna idan har akwai buƙatar haka su yi wata magana tsakaninsu. Amma ni a matsayina na mai wakiltar su a wurin shari'a, babu wanda ya sanar da ni akan wannan maganar gaskiya. Ban san da ita ba.
To mai saurare da kallon mu a daidai wannan lokaci, kai tsaye kun ji mu tare da Barista Ibrahim Ali, lauyan waɗanda suke ake ƙara a Court of Appeal da ke Sokoto, kai tsaye inda muke a halin yanzu a can. Sannan kuma kun je da wannan kotu ta yanke wannan hukunci cewa ta yi watsi da wannan appeal ɗin kuma.